Sashen Hausa na Télé Sahel kenan ya so mu gabatar da shirinsa na yau ɗin nan Laraba. Yau muna ranar 23 ga watan Disamba miladiya ta 2020, da ta yi daidai da ranar 9 ga watan Jumada Ula. A hali yanzu muna cikin daren Alhamis, dare na 10 na wannan wata. Hijira tana da shekaru 1442. Masu kalmar sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan fili na waɗannan labarai na yau. Musoma da fadar shugaban ƙasa, inda a yau ɗin nan Laraba 23 ga wannan watan Disamba, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu ya jagoranci taron majalisar ministoci. Kamar yadda aka saba, taron ya tattauna akan shawarwarin dokoki waɗanda idan Allah maɗaukin sarki ya kai mu a gobe za ku ji mu ɗauke da ƙarin bayani a kansu a cikin shirin labarunmu na gobe. A wani labarin na daban, mu sanar da ku cewa 'yan majalisar dokoki na ƙasar nan sun kawo ƙarshen babban zaman taron su karo na biyu na wannan shekara ta 2020, inda shugaban majalisar dokokin cewa da Usaini Tinni da ya jagoranci wannan taron ya soma da ba da damar wato a soma buɗe shi wannan taron da take na ƙasa wanda aka rera domin wato ƙara fargar da su 'yan majalisar dokokin. Sannan a cikin jawabin da ya gabatar, shugaban majalisar dokoki Usaini Tinni ya buga raskwana ne akan wato ire-iren ayyukan da aka samu aka yi tsawon shekaru 5 na ita wannan majalisar da ta samu ta gudanar da ayyuka daban-daban, tare da wato godiya ga Allah maɗaukakin sarki da ya ba su dama suka gudanar da wannan aiki na ƙasa. Ya ce ayoyin dokoki kusan kimanin 352 ne aka tattauna aka kuma yi muhawara a kansu a wannan zaman taro. Shugaban majalisar dokokin ya ce an sha kiran ministoci da dama domin jin ire-iren ayyukan da suka yi da kuma ire-iren matsalolin da aka sha fama da su a cikin zartar da ayyukan gwamnati. Wannan taro karo na biyu, in ji Usaini Tinni, taro ne wanda ya zo daidai da ƙarshen wato wa'adi na shekaru 5 da aka gindayawa waɗannan 'yan majalisar dokokin, waɗanda a ƙarshen zaɓe mai zuwa wato za a samu sabbin 'yan majalisar dokoki da kuma sabuwar majalisa da sabbin jagorori baki ɗaya. Ya yi fatan waɗannan sabbin waɗanda za su jagoranci ƙasar za su samu damar wato zartar da ayyuka kamar yadda ake buƙata. Bisa ga haka ne ya ce suka amince da sabon kasafin kuɗi na ƙasar Nijar, wanda sabbin wato magabata na ƙasa da za su zuwa su ne za su yi amfani da shi kuma za su zartar da shi. Dangance da haka, abokiyar aikinmu Jamila Amadu da ta halarci wannan taron ta samu yin tambaya ga 'yan majalisar dokoki cewa da Hawa Ibro na Allah, wacce ta yi mata ƙarin bayani akan irin farin cikinsu ganin cewa sun sabke wannan nauyi da 'yan ƙasa suka ba su na jagorancin wato ita wannan majalisar kamar haka.
Sai mu ce alhamdulillahi, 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 tunda aikin da ya kawo mu majalisa ina zaton mun yi shi, mun yi ma al'umma. Kuma yanzu doka sai a bita, kasa an ka ce an yi luwa, ya kamata a bi luwa. Yanzu shine kaɗai problem ɗin sai sensibilisation. Amma wallahi kun zo da president ce mun yi au moins 352 luwa mun kai vote. Kenan ko an san kalla, alhamdulillah. Ana zama cikin waɗa ba a rasa tangarɗa, amma kuma da yake tare muke sai a mance, sai a koma aiki. Ni an ka samu na tangarɗa ma iyaka development ɗin ƙasa ne. Wallahi president ya yi ƙoƙari, kowa gani, in wani infrastructure ne, in wani hanya ne, alhamdulillah, wallahi ya yi ƙoƙarin shi, mutane sun gani. To muna fatan a yi continue haka nan. Majalisar da za su zakkuwa, ina fatan mata su yi yawa. Mata, ina fatan mata su yi yawa, su gwada ma maza ba a yi sai da mata. Komi za a yi sai an gama da mace. Ya kamata a tsaya a yi aiki fi sabilillahi. In ka zo majalisa ba dan kai kwana na ba, dan ka zo ka yi aiki ne. Kuma waɗanda sun ka kawo kan nan, waɗanda sun ka yi ɗinka ka zaka, ya kamata a zan waiwayar su, tunda su sun ka kawo ka. A tsaya aiki fi sabilillahi, ba da wani son rai ba. Shi ɗaya nake fata gare su.
A ranar jiya kuma mu sanar da ku cewa hukumar koli ta sadarwa CSC ta gudanar da wani taro domin buga raskwana bayan zaɓen da aka yi na wakilan ƙananan hukumomi, akan irin yadda kafofin yada labarai na ƙasa suka wallafa shirye-shirye na saƙonni da kuma jawabobi daban-daban na jam'iyyun siyasa domin wato jan hankalin magoya bayan su zuwa ga fitowa wajen zaɓe da kuma jefa musu ƙuri'a. Ga dai irin yadda wato shugaban ita wannan hukumar koli ta sadarwa, Kabiru Sani, ya mana ƙarin bayani a game da muhimmancin wannan taron da kuma raskon da suka buga kamar haka.
Bisa dai local, sai a ce alhamdulillah, duka 'yan takara sun bi doka, tunda akwai lokacin da ya kamata a ba su kyauta, kuma akwai lokacin da ya kamata su biya. To da muka yi diba duka dai yadda aka tace, an ga kowa ya bi ka'idodi, 'yan parti sun bi ka'idodin da ya kamata su sa cikin saƙonsu, babu wani zage-zage, babu wani tada hankali, sun yi kamfan su cikin kwanciyar hankali, kuma muna musu godiya. Kuma kowa ya samu lokacin shi na kyauta da doka ta bashi, ba su ma samu dama ba su biya kowa. Kenan sai a ce kowa ya samu biyan buƙata, tunda duka parti gaba ɗaya aikin na lokacin su na kyauta ne suka kayyade bisa kafin ba da labaru na gwamnati. To bisa zaɓe na election legislative da na presidential premier tour, sai dai mu ce muku ga yanzu ana cikin yin shi. Duka parti da muka diba cikin jaridu na radio da tele da na rubutu, har yanzu ba mu ga wani abun ba tashin hankali. Duka 'yan jarida sun cika alƙulan suka ɗauka tun kan fara zaɓe, za su kawo taimako a yi zaɓe cikin kwanciyar hankali. Kuma alhamdulillah, muna muku godiya ku duka gaba ɗaya. Ba mu ga wani cikas ba ko wani da zai iya kawo tashin hankali bisa gudanar zaɓe. Don kowane parti kun tace zaɓe message ɗin shi kuma kun sa shi yadda ya kamata. Bisa presidential, ɗan kuskuren da aka samu shine kamar wasu parti ba su ba da program ɗinsu ba na meeting cikin manyan jihohi na region takwas na Nijar. Daga baya ne suka fara kawowa. Kenan ga samedi da ta wuce, 18 ga wata, bisa kandida 30, uku kaɗai suka kawo. Amma tun samedi zuwa dimanche da muka yi communique, sun fara kawowa har ga jiya, ma har ga yau. Kenan sai a ce abin yana ci gaba. Muna kiran waɗanda ba su yi ba su yi ƙoƙari su rugo su kawo message ɗinsu da program ɗinsu don a ba da umarni da ORTN ta musu couvrir kan activities su kyauta. Kuma suna da dama bisa portrait ɗin candidat ɗinsu ko su entretien su biya biyu kashi biyu lokacin da aka ba su kyauta. Don har yanzu muna diba ba wanda ɗan kuskure ya keɓe doka. Muna fata a ci gaba da wannan aiki cikin kwanciyar hankali, kuma muna muku godiya da kuke ba da ƙoƙari don zaɓen gaishe daidai. Na gode muku.
Yanzu kuma sai mu isa a yankin jihar Maraɗi, inda Alhaji Hashimu Mai Taki ya ba da himma sosai tare da kawo tasa gudunmuwa akan tsarin nan na musamman na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya Alhaji Muhammadu Isufu, na 'yan Nijar su ci da 'yan Nijar, inda ya samu sakamakon alheri mai yawa a wajen noman da ya yi a wannan shekara ta bana. Kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a cikin wannan rahoto na Sanda na Tahi da Sanusi Garba.
Noma tushen arziki, ta tabbata cewa noma shine kashin bayan tattalin arziki a ƙasarmu Nijar. A yanzu haka, a wannan lokacin na yaƙin neman zaɓe, illahirin 'yan takara na hawa karagar mulkin ƙasarmu na ci gaba da bayyana al'amuran noma a matsayin ɓangare mai mahimmanci a jerin alƙawalan da suka yi ma 'yan ƙasa, inda suke cewa bunƙasa ayyukan noma, zamanantar da ayyukan noma, bunƙasa abincin al'umma da na dabbobi, yaƙi da yunwa da talauci, inganta abinci mafi a'ala a jikin bil'adama na daga gurin da ke sake a zukatansu idan aka damka musu ragamar shugabancin ƙasa. Kenan Alhaji Muhammadu Isu ya yi gaskiya da ya kirkiro tsarin nan na ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, wanda a yau an gani a ƙasa. Sakamako ya bayyana a fili katankar, abin da ya ba su 'yan ƙasar sha'awa.
Da kuma rungumar wannan aikin gadan-gadan. Wannan shi yasa Alhaji Hashimu Mai Taki ya rungumi wannan sana'a musamman don ba da gudunmawar shi a ɓangaren samar da iri mai nagarta, hatsi da dawa. Amma yakan yi amfani da takin zamanin, sannan kuma ya kara da bin galgadi da dokokin ayyukan noman zamani.
An nemi iri mai nagarta, ma'aikata INRAN da ICRISAT, muka ba shi ka'idodi kuma ya bi. Shi yasa bana alhamdulillahi ya samu sakamako kusan tan 2 ya samu a eka guda na hatsi. A jimilce ya samu kamar dame 10,000. Shine muna kira ga manoma, alƙalin sun nuna idan ana biyan ka'idodin da muke ba su, to ana kiyaye kan fari, kan harkar zuzzuɗa. Ƙarshen watan 6 aka shuka, to shi ma an ɗan kiyaye lokacin da ake iya fuskantar matsala ta fari.
A sakamakon amfani da takin zamani da kuma yin amfani da gargaɗin da ma'aikatan gidan gona ke bashi, Hashimu Alhaji Ali cewa yi a bana iri na hatsi da dawa da mai 5,600 cikin gona guda ɗaya mai faɗin eka 65, alhali kuwa yana noma sama da ekoki 300.
Wannan gona cikin departamentin Gidan Rinji a nan Kaɗata, muna aiki a ƙarƙashin Farm Siemens mu tashi dan kanmu. Mu wannan mun samu horo ne daga mushannin gidan gona, ainihi ɗan kasuwa ne na takin zamani. Shi ya jawo mana cewa ya kamata mu raka da ma'ilmanta mushannin gidan gona ne, shin magani koke-koken nan da manoma suke yi, anya kuwa suna bin ka'ida, saboda za su zo su sayi taki gare mu su kashe kuɗinsu su je su yi noma su sa iri mai tsada, amma kuma ba wani biyan buƙata. In ka dibi wannan gona, lokacin da aka yi shukarta, duk wanda ke bin wannan hanya sanin kowa ne ya sani da ba mu yi shuka ba lokacin da makwabtanmu suka yi shuka. Mushannin noma suka ce ga kwanukan da ya kamata a yi shuka don guje ma wasu cututtuka da suke zuwa ga amfanin gonanmu da wuri. Sai ya zamanto mu ne muka ci lamba ɗaya akan noma, saɓanin da shi jihar Maraɗi kowa ya sani da zazzaɓin nan ta yi ma mutane ɓanna ƙwarai da gaske. To rashin bin ka'ida ne a bisa wannan aiki na noma.
Ba shi kenan ba, wannan sana'a ta Alhaji Hashimu Mai Taki tana ba da damar samar da ayyukan yi ga mutane tun daga masu ilimin noman zamani zuwa 'yan barema. A taƙaice, Hashimu Alhaji Ali na ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin cewa an cimma wannan fasaha ta ɗan Nijar ya ci da ɗan Nijar, wadda Alhaji Muhammadu Isu ya kirkiro.
Da fata Allah madaukakin sarki zai ci gaba da kare ƙasar nan, ya tabbatar mana da kwanciyar hankali, zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ya sa wannan zaɓe da za a yi mai zuwa a yi shi cikin kwanciyar hankali da fahimtar juna. A nan muka kawo ƙarshen waɗannan labarai na yau, sai kuma gobe idan Allah madaukakin sarki ya za mu sake saduwa da ku a waɗansu labaran. Assalamu alaikum.